ESI BKD Production, daura da Alhikima International School. Studio ce mai ƙwararrun ma'aikata waɗanda suka take dantse wajen kawo muku waƙoƙin biki ko suna. Ina waɗanda za a yi musu waƙoƙin biki ko suna, ku daure ku zo ku ESI BKD Production domin an tayawa cikin cikwalkwalin cakwakiyar kiɗa. Sai kun zo.
Masu kallon mu da sauraro. Sunana Ismail Rabi Birnin Kudu, CEO na SIBKD Production. Ina godiya ga daukacin masoyana waɗanda na sani da waɗanda ma ban sani ba, da kuma dukkan ma'abota kallon wannan shiri na Sakaci. Magana ta gaskiya, ra'ayina akan wannan shirin yana burge ni sosai da sosai, domin ni abin alfahari ne a ce a garina ake yin wannan abu. To, fatan alkhairi dai nake muku gaba ɗaya. Allah ya kuma sa mu dace, Allah ya dafa mana akan lamarin mu baki ɗaya.
Kai, amma fa abin da sarkin zagin nan ya faɗa fa gaskiya ne fa. To amma abin da ya bani mamaki shine da ya zo kai tsaye dubi idanuwa na, wai ya gaya min tsabar ya rena min hankali. To amma mutumin nan na san me zan ɗauki mataki. Abin da zan yi, ina ga kawai in zo gida in tambaya in je ya asali na yake, a daina yawo da ni a cikin gari. In ban dare na hankali a fada a gaban mai martaba ya furto min wannan kalmar. Sa'ansa ɗaya dan mai martaba mun magana na rabu da shi. Da ba don haka ba sai na barar da shi. To bari in shiga gida yanzu.
Sakaci ne sila ta shiga duka tashin hankali.
Ya kamata sarki a sake sabon liman sakamakon Malam Abakar ya ɓata.
Insha Allah. Insha Allah. Sai mu je mu ga abin da za a yi ko?
Gaskiya.
Zamani rayuwa lamarinta a yanzu yana rikitar da ni gaskiya. Ta yi karanci shaidar haka ko har da ni. Su iyaye ba su san laifin 'ya'yansu ko da kaɗan.
Gida kaman ka shiga zuciyata. Insha Allah zan aika a kira malam, a kira Malam Adamu, sakamakon wancan satin ma da ya faru shi ya ja limanci a na masallaci. Insha Allah zan aika a kira Malam Adamu insha Allah yanzu. Ina waziri? A kira mana Malam Adamu.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Ba a gama abincin ba ne?
Ba a haɗa abincin ba har yanzu.
To.
San da zuwa.
Yawwa, to dama akwai abin da ya kwance mana a rai. Mana a rai.
Menene yake kwanta maka a rai?
Wata magana ce na jiyo ta a fada a gurin sarkin zagi.
Eh.
To ya faɗa mini ita in je in tambayo asali na.
To.
To shine abin ya tsaya mana a rai. Nake jin ɗacin shi.
To. Sa nake kiran ka mai gida. Dama babanka da zai mutu ya bar min ciki. Da zai mutu ya ce don Allah, don har Allah ya sauke ni lafiya a sa sunan kakanka. Kaga ku ba yanda za a dinga faɗa sunan kakanka. Kuwa mutan gida ne. Ka gani dole ne a kira ka mai gida. To abin da yasa nake ce maka mai gida kenan. Ba dan wani abu ba shi yasa nake cewa mai gida, ai kowa ya san ba mai gidan bane tunda kowa ya san yaron gida ne kai.
Haka ne.
Kana ji na ko?
Ina ji.
Yawwa, duk wanda yake neman asalinka.
To.
Kakanka tsohon soja ne. Kuma duk wanda yake so ya samu asalin kakanka ya je Abuja. Duk inda zai je shi Abuja yana nan a sharkutar tsohuwar sharkutar soja. Yana nan kace na ne tsohuwar sharkutar soja za a nuna maka. To a nan kakanka yake.
Saboda haka sarkin yaƙi ne, an yi gwagwarmaya da shi, an yi gwagwarmaya da shi sosai. Kamata a yi kai ma yanda aka yi da shi, kai ma ka zama ƙwazo, ka zama ƙwazo, ka zama kyakkyawan mai ƙwazo a cikin sojoji.
Wallahi kika fasa kika tuno mana da wannan labarin, kika tuno mana da babar Shalele. Allah sarki, mutumiyar kirki.
Ya za a yi? Kowa ai haƙuri ake, mutuwa ai ta kowa ce, tana nan kan kowa. Saboda haka kai ma dole ne ka yi haƙuri. Abin da ya saka maka, aka saka maka ma sunan mai gida ne, sunan kakanka ne aka saka. Har za a tambayo sunansa, kana zuwa ka ce ina Malam Hudu, to za a nuna maka shi. Tsohon soja, ka ce ina Malam Hudu tsohon soja, to za a nuna maka shi. Yauwa, in dai za ka je ka, duk wanda yake neman asalin ka ya tafi Abuja. A Abuja a shirkwatar sojoji, idan aka ce ina tsohon soja Malam Hudu, za a nuna maka shi.
Idan na je din za a nuna mini shi?
Za a nuna maka shi, domin shi tsohon soja an riga an yi gwagwarmaya da shi, an sha fama da shi, an sha fama da shi, ya yi suna sosai. Shi ne muke so kai ma Allah taimake ka, kai ma ka yi irin ƙwazon da ya yi, kai mazantaka.
Kike ce min mai gida kenan?
Eh, yasa nake gaya maka mai gida.
To idan Allah ya kai mu gobe, zan yi shiri, zan tafi Abuja domin jin tarihi na.
To.
Shikenan.
To ai shikenan, ni kan gaskiya amma ban ji daɗin tafiyar nan taka ba. In ka tafi sai yaushe za ka dawo, mai gida?
Ai sai abin da hali yayi.
To Ubangiji Allah ya sada ku da alkhairi.
Amma
Wa alaikum salam.
Ya gida?
Lafiya Alhamdulillah.
Ya aiki? An ce ka zo ana Lafiya wallahi.
To lafiya?
Sarki ne ce ka zo ana sallama da.
To alhamdulillah, alhamdulillah. Bismillahir rahmanir
Da Allah biredi da shayi nake so. To sarki ɗaya nake so ka bani.
To 120.
So amma da Allah sai gobe zan baka kuɗi.
A ina amma malam, kamar ban san ka ba. Ba muka saba harkar nan da kai ba. Kawai in za ka siya ka ɗauka ka ban kuɗi, za ka siya ka ɗauka ka ban kuɗi. Amma maganar wani sai gobe ma bata taso ba. Kana gani mu ma zuwa muke ba muke siya.
Kana ji na? Kai ba abokina ne tun na ƙuruciya.
Na san ni abokin Harka ta kasuwanci ba wani abokantaka.
Ya kamata ka taimaka mani. Ka dai taimaka mani.
Daina tuna wannan abun da Allah.
Ka taimaka ka bani.
A'a, gaskiya har malam da ni Kawai ka ɗau kuɗin nan ka bayar kawai.
Insha Allah gobe zan kama. Insha Allah zan kama.
Gaskiya an ane mun haka karhin za a kasuwar nan wallahi.
Insha Allah gobe zan kawo.
A gaskiya ni ane mun haka wallahi kan da za a yi a kasuwar nan. Ba shi ba leda ya dai za ka tafi da shi a hannu. Ba gaskiya ka tabbatar ka kawo min kuɗi na, malam.
Ai haka. Insha Allah
Wani ba na son abin da zai kai mu ga hukuma ne.
Insha Allah zan Insha Allah zan kama.
Kwanta zan yi da wani sani gaskiya.
Na gode. Na gode fa.
Ina godiya, ina godiya, ina godiya. Alhamdulillah. Bismillah. Ah, Malam Adamu, abin da yasa na sa aka kira ka ba komai bane yasa na sa aka kira ka sai magana akan limanci. Ka san masallacinmu tun lokacin da ka ja sallar har yanzu ba ƙara yin sallah a masallacin ba. Kaga sati 3 kenan. Shi ne nace ya kamata a ce a samu a naɗa liman saboda Malam Abubakar ya ɓata kafin Allah sa a samo shi insha Allah. Da haka yasa ce a kira ka a naɗa ka liman saboda na ga ka cancanta da an ɗaka liman a wannan masallaci.
Wato ka san fa shi limanci ga da wahala. Kuma ba dama a ɗan duba malam.
A gani ne ya cancanta.
Kai Malam Adamu, ba a gyara maganar sarki tun da ya naɗa ka kana yau.
Ina so ka riƙe gaskiya da adalci, riƙon amana a bisa wannan amana da aka baka ta jan limanci. Sannan kuma ina tabbatar ma da cewa in har Allah ya yi Malam Abubakar ya dawo, to za ka sauka daga kan naɗin da aka yi maka Na wannan limamin masallaci za a bashi insha Allah. Ko muna fatan addu'a, muna fatan Allah Ubangiji Allah ka bayyana shi, kuma gaba ɗaya muna fatan addu'ar a wajen ku, ku taimaka da addu'a Allah bayyana Malam Abubakar insha Allah. Mun gode. Kuma duk lokacin da Allah ya sa aka yi sallah a masallaci, a rugunduma addu'a Allah bayyana Malam Abubakar. Yawwa, muna godiya.
Ka fata malam a ƙaramar nan, wato abin yana bani mamaki. Tun da nake a garin nan na ɗau mamaki iya mamaki, saboda ban taɓa tunanin wai ni ne sabon liman ba a garin nan. Abun bai bani mamaki ba.
Haka mamakin ba iya kai kaɗai kai ba, ni ma mamakin ne. Amma abin da nake so da kai, ya kamata kai taka tsantsan. Ka ga dai me ka faru da aran mu. Ka ga ga ɗansa bayan nan, shi ma kuma ga abin da dole ya zama ka kiyaye, domin al'amuran ni kaina suna bani tsoro a karan
Ni fa akwai wani da ɓata ne irin ma aran ma yau, saboda ni gaskiya in dai akan sakaci ne na iyaye, ni na faɗi gaskiya. Kamar Malam Abubakar nake ka ji gaskiya. Ya za a yi muna malamai magada annabawa, muna ganin gaskiya mu take mu iya faɗa? Ai abin da ba zai yi ne ko mu arama.
Haka ne, ba zai yi ba, dole ne sai an faɗi gaskiya.
Yakwa yakwa, haka
Sai dai dole.
A gari kamar ɗan gidan Malam Abubakar ba ya kula mutanen banza, amma aka ɗauki Malam Abubakar, aka ɗauki. Yanzu dai ga ɗana Malam Yusuf kenan. Haka ya kwa ka kiyaye, ka ga yadda abin yake.
Wannan haka ne, amma ka kiyaye sosai malam, saboda ka ga dai abin da ya faru da shi dan gidan Malam Abubakar. Baya kula kowa, ba uwansa da kowa. Mutanen kirki su ne abokanan mu'amalarsa. To Allah ya kiyaye, to Allah ya kiyaye.
Iyaye sai a gyara don kaucewa haɗari, don gyara kayan ka bai zama sauke mu raba, batun haƙuri. ‘Ya'ya a